Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya danna mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na farko za mu fara da jaridar Crypto Potato, inda suka kawo labarin cewa wato Ripple CEO ya bayyana cewa akwai wato wani abu a bayan fage dangane da wannan ƙarar da hukumar SEC ta yi a kan wannan wato exchange guda biyu, wato Coinbase da Binance. Ya bayyana cewa akwai wasu dalilai wadda ba shi wannan hukumar ta bayyana a gaban kotu ba. Ya bayyana cewa wato akwai wasu manyan dalilai a bayan fage da ya sa wannan hukumar ta yi ƙaran wannan wato exchange ɗin guda biyu, wadda kusan wannan su dama Ripple ai sun jima suna shari'ansu da SEC, wato kusan babu wata wato abin da wata ƙulleleniya da ba su sani ba na SEC, wadda kusan su kan an jima ana yi, wadda kusan ko me za a yi da wannan hukumar ta SEC ai su Ripple ba za su goyi baya ba. Amma a nan dai wato shi wannan CEO gaskiya ya faɗa, wadda akwai abin da gaskiya wato SEC ta ɓoye wadda bata bayyana ba a ƙarar, wadda kawai ta yi amfani da wannan ne ta shigar da ƙarar. Idan an ci gaba da ƙara, akwai yiwuwar ta bankaɗo wasu manyan dalilan nata. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato wata marketplace, NFT marketplace a kan Ethereum Layer 2, wato fa mai suna Mint Square, sun bayyana cewa daga ranar 30 ga watan Jun sun rufe wato siya da siyarwa na platform ɗinsu, wadda ba zai yiwu ba, wato kusan sun rufe wannan gaba ɗaya marketplace ɗin sakamakon wasu 'yan dalilai. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato ga abin da chairman na SEC yake ga Gary Gensler a kan digital currency, wadda yake cewa "We don't need more digital currency", wato ba sa buƙatar wasu digital currency, wato "We already have digital currency", wato su suna da digital currency nasu tuntuni wadda ake kiransu wato US dollar digital currency, wato na US dollar, tun duk da dai kusan USDT ai ba su suka yi ta ba, amma kuma suna goyon bayan wato yin ta kuma suna jin daɗi. Sai kuma wato ya ce da kuma euro, digital euro, ya ce wannan da kuma digital yen, wadda ya bayyana cewa they are all digital right now, dukansu wato digital ne a yanzu, wato ba sa buƙatan wasu wato digital currencies na daban. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan kamfanin na Ark Investment, bayan wannan ƙarar da hukumar SEC ta yi na wato wannan exchange ɗin ta Coinbase, kuma coins ɗin na Coinbase ya faɗi da 13%, kusan sun ƙara kwakwasan ƙwaya 329,773, wadda wannan gaskiya wannan kamfanin sun yi wato ƙwarin gwiwa, inda suka kwakwashi ƙwaya wadda darajar shi ya kai ƙwaya miliyan 21,600, wato na dala kenan, wadda kusan wannan yake nuna cewa wannan kamfanin dai akwai abin da suka taka, wato kusan idan ba abin da suka taka kusan ba za su yi hakan ba, sakamakon yanayin yadda kasuwar kusan babu certainty a cikinta. Sai kuma na inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan exchange ɗin ta Huobi ta bayyana wato cewa za ta fara hada-hada na cryptocurrency a ƙasar Hong Kong, wato inda suka bayyana cewa suna da burin kuma su bi ƙa'ida da kuma dokoki na ita ƙasar. Sai kuma na inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin, wato kishiyar Shiba Inu mai suna Floki Inu, kusan ya tashi ya ba da riba, wato kusan trading volume nashi ya tashi, wato inda kusan trading volume nashi ya ƙaru da 41, wato trading volume nashi ya ƙaru sakamakon irin faɗaɗa wato da shi coins ɗin yake yi, inda kusan suke ƙoƙarin bunƙasa al'amuransu na wato Valhalla Metaverse game nasu, wannan game ɗin mai suna Valhalla Metaverse game, wadda kusan yanzu dai kusan ya lamari na gema-gemai yana bunƙasa harkar cryptocurrency. Sakamakon wannan wato shirye-shirye suke na bunƙasawa, kusan ya sa wannan coins ya ƙara karɓuwa a wajen Chinawa kuma ya girmama a trading nashi. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa farashin Bitcoin fa ya yi tsalle ya kai dala 27,800, duk da yanayin yadda kasuwar take kasancewa, wadda.
Kusan a yanzu ya ƙara dawowa baya, wadda kusan dai ya yi nasarar tsalle ɗin ya motsa, amma kuma ya ɗan dawo baya sakamakon da yanayin kasuwan. Kusan traders ma suna shan wahala yadda ya kamata sosai sosai a kasuwar. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins na liquidity mai suna Liquidity kusan ya yi nasara, shi ma ya yi tsalle ya kai wato wani mataki inda kusan a baya ya faɗi zuwa $1.28. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa wato cryptocurrencies da SEC ta bayyana su a matsayin securities a ƙararta da ta yi, wato a matsayin unregistered security. Daga cikinsu akwai BNB da ADA Cardano, akwai Polygon, wato akwai Matic, akwai kuma Solana, wadda kusan yanzu suna daga cikin altcoins wanda suka fi kowanne zuba a cikin kasuwar, inda BNB yanzu ya ƙara faɗuwa zuwa 6 month low nashi ma, wadda kusan ADA Cardano da Polygon, Matic da Solana kusan su ne suke jagorantar ma kusan faɗuwar altcoins ma baki ɗaya, wadda kusan su suka fi zuba sosai sosai. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa wato jami'an European Union, officials na European Union suna tunanin cewa wato abunda wato kunno wutan nan da hukumar SEC ta yi na America dangane da cryptocurrency exchange guda biyu na Coinbase da kuma Binance, suna ganin wannan zai ba da dama ga wato Europe baki ɗaya wajen bunƙasa harkar cryptocurrency, wadda kusan idan yanayi na dokoki na America ya yi tsamari, kusan exchange za su gudu daga nan, ko kuma ma gaba ɗaya crypto industry, wato kamfanonuwan cryptocurrency za su gudu daga America ɗin ma zuwa Europe sakamakon dokan da suka ƙirƙira. Wato kusan dokar suna ganin bata kai ta America tsauri ba, kusan kuma tana da sauri, tana da sauƙi sosai sosai, wadda kusan America kuma a cikin regulation nata saka takan sa son zuciya dangane da regulation na harkar cryptocurrency. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato COO na Sandbox ya fito ya bayyana cewa su fa ba su amince da wannan lakabin da SEC ta sanya a kan Sandbox na cewa wannan coins ɗin unregistered security, wadda kusan wannan coins na Sand yana daga cikin coins ƙwaya 12 wato da wannan hukumar ta SEC ta bayyana a cikin ƙarar da ta yi cewa unregistered security ne, wadda wannan COO ɗin ya fito ya bayyana cewa, ya fito ƙarara ya bayyana cewa su ba su amince da wannan maganar da SEC take ba. Sai kuma na inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato fa trading volume na centralized exchange ya na decentralized exchange kusan fa sai haɓaka yake sakamakon matsaltsalin da ake samu a da wato da centralized exchange na irin ƙararraki da kuma yanayin wato yanda regulation nasu ya yi tsamari, inda kusan wannan wato babbar wato decentralized exchange ɗin nan mai suna Uniswap, wato trading volume nata ya tashi da kusan 41%, wadda lalle wannan kusan an ƙaurace kenan daga centralized finance an gudu zuwa decentralized, wato daga centralized exchange zuwa decentralized finance, wadda kusan dai babban matsalar na decentralized finance shine kusan babu security, haka sukan yi nasara wajen hacking nata. Kusan shi yasa wato mutane masu shi yasa kusan aka ƙauracewa wato decentralized finance ma a baya aka koma centralized exchange sakamakon gudun hacking. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato yanzu 'yan kasuwa sama da 440 a ƙasar France suna karɓan wato Shiba Inu a matsayin payment, wadda kusan ai Shiba Inu a wannan ɓangaren shi kan ai wato a nan wato shi kan yana taka muhimmiyar rawa, da wannan babban nasara ne ga shi coins ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato Cardano Foundation sun fito wato sun musanta wato tuhumar da wannan hukumar ta SEC take yi a kan ADA Cardano na cewa ADA Cardano wato registered security ne. Yadda suka fito wato wannan hukumar ta fito ta bayyana wato hukumar SEC wannan coins na ADA Cardano shi ma yana daga cikin ƙwaya 12n da ta bayyana cewa unregistered security ne, wanda su kuma Cardano Foundation suka musanta hakan. Sai kuma na inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato fa wani expert ya yi highlighting key pointers da yake ganin cewa fa farashin Ripple zai iya kaiwa $6.4 a nan ba da jimawa ba.
Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan CIO na Soros ta bayyana cewa duk da yanayin yadda kasuwa take ciki na irin wato matsatsi da kuma irin wato yanayin rikicewan kasuwan da kuma irin lamura na regulation da kusan yanayin al'amura dai da suke fuskantar kasuwan, duk da haka ta bayyana cewa fa kasuwan tana dab da ta motsa, ta wato ta juya ta fara ba da riba. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa sakamakon wato partnership da aka yi wato kusan da Binance Pay, yanzu kusan sama da 'yan kasuwa 440 za su na karɓan wato wannan labari wanda ya zo sha baya na Shiba Inu, wadda ba iya Shiba Inu ba ne ƙasar wato 'yan kasuwa suke karɓansa a Faransa sama da 440, ciki har da ma Bitcoins da Ethereum. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa yanzu fa ya kamata a ce wato coins ɗin nan na Shiba Inu ya nemi wato mafita fa, sakamakon ya je shi ƙarshen wato ƙololu, wato kusan ya je ƙarshen ƙololuwan al'amura, inda kusan sakamakon ga yanayin wato rashin whales support, wato rashin support na whales, kusan yanzu sun ɗan rage kwakwasan coins ɗin, ga kuma yanayin da kasuwa take ciki, ga kuma dai yanayin fundamental support kusan baya ba da komai dangane da coins ɗin na Shiba Inu, wadda kusan ya kamata a ce yanzu coins ɗin ya juya ya ɗan yi abin da ya kamata, wadda kusan gashi nan dai kusan coins ɗin gaba ɗaya dai an ɗan ƙaurace masa a waɗannan ɗan kwanaki. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Ripple da Doge farashinsu ya tashi sosai sosai sakamakon ɗan recovery da kasuwar ta yi, inda Ripple kusan ya tashi ma da 5%. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins na ADA, Cardano da Solana da kuma Polygon Matic suna fuskantar yiwuwar wato wannan manhajar ta Robinhood ta yi delisting na wannan coins ɗin, wato wannan trading platform ɗin na Robinhood akwai yiwuwar ya yi delisting na waɗannan coins ɗin sakamakon ƙarar da aka yi kuma aka zayyana waɗannan tokens ɗin daga cikin wato coins ɗin da suke wato ake yin ƙarar a kansu. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Pepe ya tashi ya ba da riba da 15% sakamakon ɗan waiwayowa da investors suka yi dangane da meme coins. To a nan muka ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya share, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar. Mun gode, sai an ji mu a cikin wani shirin, a huta lafiya.